Yana daga cikin kyakkyawan cikawa ka mutu ba haƙƙin kowa a kanka. Yana daga cikin kyakkyawan mutuwa cewa ba wanda yake zai ma tsaye ranar alkiyama akwai haƙƙinsa a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san yana da akwai haƙƙin wani, ya cutar da wani, ya nemi ya yafe mishi. Wanda ya san akwai haƙƙin wani a hannun shi, ya je ya biya shi kafin ranar alkiyama. Ya ce saboda ranar alkiyama in ta zo, duk wanda ka cutar to za a ɗauka daga cikin ladarka ne sai a biya shi. Za a yi ta cinikayya, transaction da za a yi ranar alkiyama ba kuɗi, ba dala, ba naira, da lada da alhaki za a yi ta yi, da lada da alhaki za a dinga yawo. A yabi ladarka a ba wa'inda ka zaga, a yabi ladarka a ba wa'inda ka aibata, a yabi ladarka a ba wa'inda ka yi da su, wa'inda kai wa ƙage, wa'inda kai wa shari. Haka za a dinga ɗiban ladarka ana ba su kana kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in lada ta ƙare sai kuma a kalli zunubinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara akwai wanda zai iya yiwa ladarsa ta ƙare kuma bai gama biyan waɗanda ya cutar ba. Lada kuma ita ce ake biya da ita, ita ce abun biya, to ita kanta ta ƙare. Sa za ka tashi filin tashin alkiyama kaga amma layi, wannan layin wai duk tsaye suke suna jira ka sallame su. Ka zagi wancan, ka yi da wancan, ka ci kuɗin wancan, ka aibanta wancan, wallahi duk za su yi maka tsaye a biya su. Ladarka za a dinga auna daidai cutarwar da ka mai, sai a sallame shi sai ya tafi. To kaga wani zai iya yiwa layinsa bai ga layin nan ba su ƙare ba, kuma asusun ladan ya ƙare. Shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to abin da za ku yi, wa'annan waɗanda ya cutar ku je ku ɗebo zunubinsu sai ku ƙara mishi. Da haka sai a je zunubin waɗansu waɗanda su suka yi zunubin, amma saboda cutar da su da kai sai a ɗauko sai su dawo kanka. To daga cikin abin da zai janyo maka wannan wanda yake alaƙa da karatun wallahi akwai matsalar makotaka. Lallai akwai shari'a tsakanin maƙoci da maƙoci. Wanda ya haƙuri wajen cutarwa maƙocin shi har aka koma ga Allah, to Allah zai saka masa ranar alkiyama.